Mun yi sallah. Kun ji fiya-fiya yan bid'a gon da sauran makiya Allah. Kuma ɗaya daga cikin manyan-manyan kwamandodi na. Allah ya sanya musu albarka. Jama'ar musulmi, yana daga cikin sharuɗan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai ka ce na yi imani da, kowa na cewa na yi imani da Annabi, ko buɗe baki zai ce na yi imani da Allah, na yi imani da manzonin Allah, na yi imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai sharaɗin da ka nuna gaskiya ne ka yi imanin nan ko faɗa kai da baki. Akwai sharaɗi. Menene a sharaɗin? Shine ka hukuntar da shari'ar da manzon Allah ya zo da ita. Ka hukuntar da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yarda da hukuncin manzon Allah, ka miƙa wuya ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sharaɗin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, a'a, ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su yin imani, faɗa ɗai suka yi da baki, muminai muke. Allah ce ba su imani sai sun hukuntar da kai da duk wani abu da ya zama na saɓani tsakanin, sai sun sa su kai, sai sun yarda su saka kazan alƙali gare su. Kuma in kai yi musu hukunci an ka ce ga hadisin Annabi, ba su da ja, za su miƙa wuya ga hukuncin ga, su yarda da hukuncin ka 100%, sannan na sun ka zama muminai. To a nan an ka zo ana tankaɗe da rairaya cikin masallacin gama, sai a ce to a zo a yi tankaɗe da rairaya, wane ne ya yarda ya hukuntar da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye yarda da hukuncin manzon Allah duka ba zaɓi? Waye yadda ya miƙa wuya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk abin da yake? Kaga tabbas sai an tankaɗe wasu. Bale an kai ta wajen ummu rididi. To haka Allah ce, a'a, ina rantsuwa da Ubangijinka ba su imani sai sun hukuntar da kai, sun mai da kai kai ne mai hukunci gare su ga duk wani saɓani da ke tsakaninsu. Sannan in ka yi hukuncin nan kuma ba su samun damuwa ga hukuncin da ka yi, ba su samun ƙaiƙai ga zukatansu, sun yarda sun miƙa wuya 100%. Daga Abbas, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ya ɗanɗani daɗin imani. Wane ne ya ɗanɗani daɗin imani? Wanda ya yarda da Allah shine Ubangijin shi, shi ya halicce shi, shi an riƙe da rayuwa ta, shi ka azurta shi, ka talauta shi, komi nashi na hannun Allah. Kuma ya yarda da addinin Musulunci shi kaɗai a addini. Duk wani abu da ba shi ba yaya ce, haya gaga ce, hauka ce kawai, duk abin da ba Musulunci ba. In ko an cika duniya da masu yi ne, inda ba Musulunci ba ne, ba addini ba ne. Duniya ta tabbatar da haka ai. Yanzu ku ji taron da aka yi wajen aikin hajji, ba duniyar kafirai na kallo wannan taro ba, kuma kowace shekara taron karuwa ya kai. To fa shine sun ka ɗauki mataki na gurguntar da shi. Da taron da aka yi na sallar tarawihi a Makka da Madina, su ma ana nuna ma duniya suna ganin Musulunci ya ƙari. Su hito da wagga ƙarya, su hito da wannan ciwo, su hito da wannan. Su ko mutanenmu masu musuluncin saboda kwaɗayinsu sai a haɗa kai da ganwo a kashe tudu, sai a haɗa kai da su a ba su kuɗi a kashe Musulunci. To dama Musulunci mu ba da gaske muka ɗauke shi ba, a dai ba mu kuɗi dai. Don haka akwai corona ta shigo, maganinta shine a rufe masallatai, ga a rufe kasunne, saboda cuɗanyuwan mutane yana sa a kamu da wannan ciwo.
Amma a cikin masallatai wuraren addini banda kasuwa. Filayen ƙwallo duk suna nan suna cika, ba wanda an kurhe. Na hita shekaran jiya, hilin ƙwallo guda uku na biya gare su, kowane tankal da mutane da masu ƙwallo da 'yan kallo. Babu wanda bala'i in ba sallar tarawihi da tafsirin azumi ba. La ilaha illallah inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya yarda da Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzo, kuma manzon ƙarshe, kuma babu wani da zai zo baya gare shi, kuma manzancin nan nashi ya ishi duniya har ta ƙare. Magana shi ba ta tsufa, ba ta warkewa, lokacin da bai ƙarewa. Kace ai ba yau ba ne wani ɗan ta'adda cewa yau wallahi ko da manzon Allah annan sai ya ba da irin wagga fatawar tasu. Kaji wai musulmi ya buɗe baki da wai wagga fatawar da suka yi a rufe masallatai, wallahi ko manzon Allah annan yana wagga fatawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya musulmi, saboda haka ya zan wajibi miƙa wuya, kammalallen miƙa wuya cikakke da duk abin da Allah ya hukunci da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dakka ce ban da kaza duka. Hanyar likitanci ce, hanyar yaƙoƙi ce, hanyar zama lafiya ce, hanyar tattalin arzikin ƙasa, hanyar ne duk wani abu dole ka yarda da ni manzon Allah ya hukunta, don babu abin da manzon Allah bai hukunci da shi ba, babu shi. Don da akwai abin da manzon Allah bai hukunci da shi ba, da addinin bai zama kammalalle ba. Kuma Allah ya ce kammalalle ne. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Wa faɗa mana addinin musulunci kammalalle ne. Akwai abin da babu ciki kuma Allah ka cewa kammalalle na. Inda akwai abin da babu ciki sai an neme shi da turawa, sai an neme shi da likitawa, sai an neme shi da wa manzon Allah bai bayanin shi ba, da sai a ce to addinin kenan bai yi da kammala ba. To wallahi babu. Duk abin da za ka kawo manzon Allah ya riga ya kare magana akan shi, ya yi kuma hukunci game da shi. Kuma yin bin hukuncin manzon Allah babu zaɓi, babu zaɓi sonka da bin sunnan annabi. Komi komi da komi, da abin da adda daɗi da wanda bai da daɗi, komi da komi a rince da waye. Abin da wajibi shine saurarawa da yin da'a da miƙa wuya da yarda ga dukkan abin da ya zo ga shari'ar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya ce kawai abin da an maganan muminai in an ka kira su zuwa ga Allah da manzon Allah don shi hukunci tsakaninsu, abin da kawai an maganan muminai shine su ce mun ji mun yi da'a mun yarda. Duk wanda ya ta magana ba wannan ba to bai cikin muminai. Shi sa Allah ya amfani da adatu hasarin, inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Mumini kan bai da wata magana ya anka ce ga hukuncin manzon Allah ga hukuncin Allah, bayan na ji na yarda. Duk wani abu da za ka kawowa da shi, ni ina ganin kaza, a ce ga abin da manzon Allah ce, to amma dai ni kan ina ganin kaza, da ya ce kana yana ganin kaza, sa kawa shure dan banza, ni kaka gani. A ce manzon Allah ka ce kana ganin kaza, ni na naka gani ko kana ganin ni dan iska, ni kaka gani. Ba ka ganin komai in ba bata ba, makaho da kai ga mai gani an ce ya haɗe ka ce kai ba kana gani, ni kaka gani. Wallahi an kace manzon Allah ya ce iya kakka in mumini kaka kace ka yadda, ba ka da ja, babu gyara, babu ya dace kaza ya dace, duk abin da ya dace to manzon Allah ya faɗi. Ya kuma musulmi, ya zan wajibi akan duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah ya zan mai ji da yarda da yin da'a da rashin sabawa ga umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abubuwan da imani yake hukuntawa, imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba shi ya ga mumini namiji ko mumina mace, ma'ana bai yiwa ga duk mumini, ko wani irin mumini ne, in Allah da manzon Allah Suka yi hukunci ya kasance yana da zaɓi ga hukuncinsu ba shi wa Allah ce kuma duk wanda ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah, hakika ya bace bata wadda an bayyana. Don haka ya musulmi, manzon ga daraja gare shi, babu wani duniya wanda adda daraja da ta kai gare shi, ko cikin annabawa annabi shi a sama, don annabi yana cikin ulul azmi minar rusul guda biyar, wanda suke su ne annabi Nuhu alaihi salam, annabi Ibrahim alaihi salam, annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kan gaban su. Ranar alkiyama wurin kowa in mutane sun haƙagara an tara mutane wuri guda, ranar alkiyama zuha yana tahiya cikin ƙasa zira'i 70, mutane sun kagara, sai wasu su yi magana da oi yanzu kaka za a yi gara, to mu tai inda babanmu annabi Adamu ya nemi mana ceto wurin Allah. Aka kuma a ta wurin annabi Adamu, annabi Adamu ka nema mana ceto wurin Allah, kai ne abul bashari, kai ne kaza, kai ne kaza, Allah ya halicce ka da hannun shi, ya busa maka rayuwar shi, ya ce mala'iku su yi maka sujuda, don haka ka nema mana ceto ga wanga irin tsayi, Allah ya raba mu da shi hukunci kowa ya san wurin su. Adam sai ya duba cika Ubangiji na ya hushin da bai taɓa yi ba, kuma bai sake wani hushin da ya kai gare. Ya hana ni cin itanya na ci, don haka ni nafsi nafsi nafsi, ni ta kaina ne kai ta kaina. Ku dai ta wurin annabi Nuhu, su ta wurin annabi Nuhu shi ya kawo uzuri, su je wurin annabi Ibrahim ya kawo uzuri, su je wurin annabi Isa ya kawo, Musa ya kawo uzuri, zo wurin annabi Isa ya kawo uzuri, sai an zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na an ka kai ƙarshe. Ashe in annabi ya zan ya hidin manzannin Allah, kai ina ka ga wurin jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ka ga wurin cewa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana laha wa ana laha, ni adda ita taute wa ba'athu maqaman mahmud alladhi wa'atahu. Wannan shine wanda matsayi wanda yake mai girma, ni adda wannan matsayi. Don haka sai ya zo ƙarƙashin al'arshi ya duka ya sujuda, ya yi sujuda, Allah ya buɗa mai ƙohohi na yabo ga Allah waɗanda bai taɓa sanin su ba. Wasu kalmomi da zai faɗi na yabo ga Allah bai taɓa sanin su ba, Allah zai kawo mai su wannan lokaci. Ya yi fadanci ga Allah, ya faɗa ma Allah kalmomi masu kyau. Yace ni ma yanzu ba zai iya kawo su ba yanzu ga sai dai an zo can. Sannan Allah ce mai ɗauko kanka kuma roƙi abin da haka so a baka, nemi ceto a baka ceto. Sai nemi ceto ga al'ummar shi. Sannan a zo a yi mutane hisabi, ce ta duk wanda bai da hisabi ya shigar da shi aljanna, kamin a yi mutane sauran mutane hisabi. Ashe akwai wanda ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jama'a. Kun san lokacin da annabi yake faɗin wannan magana ba, a wurin wata gayyata da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wata walima, aka ɗauko an san abin da ya fi so cikin akuya shine zira'i wajen kamfalle. Sai aka ɗauko aka ba annabi, annabi da ya ciza sai ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni a shugaban ƴaƴan Adam baki ɗaya. Kun san ko misa haka sai kawo wannan dogon hadisi, faɗi duk abin da za a yi har a zo a yi hisabi. Don haka manzon Allah shine shugaban talikai, shi ya fi kowa, bai da kama, bai da majayayya da shi. In ka gama jayayya da shi to lalatacce ne, wanda bai san kanshi ba, bai san darajar kanshi ba. Ɗan musulmi, ba ɗaya daga cikinku cikin mutane wanda ka zama mumini wallahi sai ya hukuntar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sai ya sa manzon Allah shi alƙalin shi. Kuma ga dukkan al'amura abinda manzon Allah ya hukunci da shi shi a gaskiya. Hukuncin kowa duniya iya saba manzon Allah wallahi ƙarya ta, ƙarya ta. Duk wani wanda ya hukunce sa manzon Allah ƙarya ta, kuma sai ya yi da na sani ga hukuncin da ya yi. Shi a gaskiya wanda yake dole a miƙa wuya gare shi a bayyane da ɓoye. Mumini wanda an na gaskiya, mai arziki na gaskiya, Shine wanda ya miƙa wuya ga hukuncin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai da'a, yana mai yarda, ba bisa ga tilasta, bisa ga da'a kanshi. Saboda ni babu wani abu, babu wani arziki, babu wata cin nasara, babu wata tsira sai a cikin miƙa wuya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah ya hinka son kanka. In kai kana son kanka, kana tausan kanka, kana da rana ga kanka, to manzon Allah ya hika tausan kanka. Don haka manzon Allah abbai Allah ka bisa da hanyar halaka, don ya hika son kanka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya shaidi manzon Allah da wannan, ya fi tausayi ga mu'minai. To da in kana dubin abin da an maslaha gare ka, to manzon Allah ya fi sanin abin da an maslaha gare ka, ya fi ka son kanka. Don haka ba zai aza ka ga duk abin da adda cuta ba. Duk abin da adda cuta manzon Allah bai aza ka bisa gare shi. Bayan Allah, babu imani, ba tsira sai da hukuntar da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yawa musulmi, akwai abubuwa waɗanda suka gudana, kuma wajibi ne mu sa lura, mu sa hankulanmu ga fahimtar shari'a game da su. Kullum in ana barin shari'a baya, to halaka a tare da mutane. In ana barin shari'a baya, amma a sa shari'a gaba, a sa hankali wajen fahimtar shari'a, a sa shari'a gaba. Bala'i na coronavirus da sauran wasu musibu duka, ko wani ya shirya dai ba su hitowa sai daga wurin Allah. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama'i, eh wala fi anfusikum illa fi kitabillahi ko min qabli an nabra'a. Kaga waƙa kaga musiba kenan, wa kaga ta Allah shi ke kaga ta. Ko wani ya shirya ta, to ba ta komi in ba da izinin Allah ba. Don haka corona ba wai Allah zai watso ta ba ne bisa kan mai tsotsai, bisa kan mai uwa da wabi, ba haka Allah ka nuhi ba. Waɗan mutane ne an ka aiko ta da su, kuma ko ta san waɗanda an ka aika ta gare su ai. Duk wanda Allah bai aika ta gare shi, wallahi ba ta shawo shi. In ko duk an kawo Sokoto masu corona, waɗanda za a ɗauko duk inda corona ta yawa, a ɗauko su a kawo Sokoto, wallahi duk wanda Allah bai aika corona gare shi ba ta ba shi. Ina ganin duk mun imani da wannan ko? Malam Sani Rijiyar Lemo, Allah ya yi mishi albarka. Yake ba da labari a wani kasin nashi, wani ya saurara, ni ban ji ba. Yace ya ce wani jirgi ne na Faransa na yaƙi, jirgin ruwa, yana ɗauke da ɗaruruwan mutane, kuma jirgin nan ya yi fiye da wata 4 a cikin ruwa, kuma babu wanda ya sarka cikin sojojin da a cikin ruwa, babu wanda ya ƙaru, kuma abin tun kamin a fara magana corona. Amma sai ga su an zo an auna su, an samu wasu da ita. Wa kai musu ita? To kwatan ɗan ta'adda Allah na kawo mai ita. Ina ta baku misali. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In Allah ya baku zama lafiya, in Allah ya baku ni'ima, in Allah ya baku wadata, in Allah ya azurta ku, to Allah fa ba canzawa yake ba sai kun canza abin da ke wurin ku tukuna. Wallahi in baka canza ba, Allah bai canza maka. Ma in ka canza, Allah zai canza. Kamar da Malam Murtala faɗi cewa matakan da an ka ɗauka a Kano Bala'i sun ka ƙara ko rage bala'i sun ka yi? Rayukan mutane suna nan suna hita akan wannan maka don ka ce ka ga Allah iyawa, to ka ga Allah iyawa, shi ko Allah sai ya ƙyale ka yarda da kayan shi iyawa, kuma mutane su yarda da kayan shi iyawa, shi ko Allah sai ya ƙyale. A Allah sai ya gado, wallahi ƙarya kake, baka iya ba, ni na fi ka iyawa, abin da duk ka kawo ba za ka ci nasara gare shi ba. Shi yasa ku ji, duk jihar da an ka tsananta ma musulmi, an ka tsananta, an ka hana addini, aka hana salloli guda biyar, aka rufe masallatai, aka hana sallar juma'a, ku ji yadda bala'i ke yake ta karuwa kowane lokaci. Ana taɓa addini, Allah ya ƙyale, kuma shi Allah shi adda kowa da komi. Mutanen da ba kai kai su ba, Allah ya yi su. Kuma ka yi ƙoƙarin hana su addini don ɗaya ka samu dukiya, ba wani abu ba, don dukiya kawai. Kuma kai ƙoƙarin hana su addini. Yau wanda ya hana zuwa sallar juma'a, ya hana wa jam'i, don Allah wani bala'i kuma ya jira wanda ya fi wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma min salasatin fi qaryatin wala badawin la tuqamu fihim salatul jama'a illa qad istahwaza alaihim ash-shaytan. Duk inda aka samu mutum uku cikin kowace unguwa, cikin kowane ƙauye, ya zan ba su sallar jam'i, ya ce wallahi shaytan zai rinjaye waɗannan. Duk sharri shaytan zai shuka masa. To an ce ga a ta yi masallaci amma a ta yi kasuwa. Ni annabi ya ce game da masallatai, su ne mafihicin duk duniya, duk ƙasar Allah inda an mafihici shine masallatai ko? Su ne ahabbu biladillahi bil ardi masajiduha, mafi soyuwa ƙasar Allah baki ɗaya shine masallatai. Wa abgaduha aswaquha, mahi kin ƙasar Allah inda Allah ya fiki babu kamar kasuwanni. Sai kai ruhu inda Allah ya fi so, kai yadda a bar inda Allah bai so. Kai kuma kai yadda, a'a babu laihi, ai don an rufe masallatai ba wani abu ba ne, amma kasun ne a bari don mutane su je su nemi abin da suka ci. Wai wani takwali wai da bai ta cewa wai an yadda cikin sati a buɗe rana biyu a buɗe kasuwa. Ka ji abu kamar da ta na yara. An yadda kuma in har inda an ka rufe an ka hana shiga da hita, wai an yarda cikin sati a ba da dama a hita sau biyu, ko Talata da Laraba, ko wace rana ce dai an yarda a hita, Juma'a ba ta ciki, saboda mutane su zo su sai abinci. To da wa za su sai abinci? An hana su ya su nemi abin da za shin ɗauka abincin ga ɗaya za su yi su zo kasuwa. Da ni za su sai abincin? Wani kullum sai ya fito nemi abin da zai ci, kullum kutu yaumin ne. Yi ya samu abin da zai ci yau, gobe sai ya koma fita ya nemo. Yana da ɗa 10, yana da mata ko mata biyu. Duk mafi yawan waɗanda ke mutuwa hawan jini, baƙin ciki, ga ɗiyansu suna kuka, shi ke kashe su. Hawan jini ke taso musu, kana ganin ɗanka na kuka, ba ka da abin da za ka bashi. An ce ka kai kuma arzikin ga na Allah wanda a cikin ƙasa kai ba a baka, kuma ba a rabi ka nema. Wai lahiyar ka ake kariya, lahiyar ka ake kariya. Tun yaushe aka ta kashin bayan Allah? Tun yaushe ake kashin bayan Allah? Rayukan suna ta ya. To dangane da abin da ya faru wannan satin a nan Sakwato, na cewa an kira wani taro wanda akwai malamai cikin taron, kuma ni ma an gayyace ni, sai dai gayyatar da aka yi min babu mutuntawa ciki, saboda mun gama sallah azhar sai aka kira ni ta waya, wai ana gayyata ta wannan taron, kuma ƙarfe 4:30 za a yi. Kaga awa 2 ta an ka bani kenan, kuma a waya. To akwai wata manuwa, sai ni ki zuwa.
Dama ni tarurrukan su ban zuwa. To nan ne aka zo wani mallami ya fashe da kuka, yau shi aka cewa wai mallami guda ya zama kaya, ba a hukunta shi, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, mu an yi magana mun yi da'a, shi ɗaya ya zama tsamban ko ba a ƙyale shi. Sai ya ciccika shi jagoran, sai ya ciccika. Sai wannan bidiyon da kuka kallo, kun gane shi dai ko? Shi an ce akwai mallamin da ya ce shi sai ya yi tafsir kaza kaza, to ya yi hatara ya neman maman goya baya ne abin da zai zama maslaha gare su kaza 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 kaza. Ya ce kuma mu yanzu motar mu ba mu taka mu kowa burki. Ya ce kada mu ba da burkin, ko burkin ba ta da. Ba ta da burki. Duk wanda yake da muna kare shi. To yanzu ga sunnan manzon Allah nan ta gitta a kare ta. Wa gitta musu sunnan manzon Allah ta gitta musu. Ba ni loko ba ne yanzu in na faɗi ni mutu duk abin da aka yi sai dai a ƙara. Saboda hakan ga ba loko ake faɗa da shi ba. Kuma sannan inda an kai rashin arziki, Hausa suke cewa ‘yan farauta sun yi sake zaki ya girma. Inda tun suka ce suna ɗan jariri, sanda aka ya buge shi ya mutu, ba su bari ya girma ba, to suna ya buge shi, amma sai da ya girma. Aka kai duk wata majalisa, duk wata ma'aikata, babu ma'aikata ko wata majalisa wadda babu loko a cikinta. Gaskiya ko ba gaskiya ba? Babu inda za a zauna da zaman da ya fi mutum uku a tattauna wata magana face mun ji ta. A cikin 'yan sanda ne muna da, wallahi za ku yi mamaki da za a zo a ce a kawo hari masallacin ga a harbi, wallahi 'yan sanda akwai waɗanda shugabannin nan za su halba. Wallahi da za a kawo soja, wallahi cikin sojojin nan in aka ce a harbe mu, wallahi akwai waɗanda za su harbe shugaban kwamanda din. Wallahi akwai su. Ai ba mu ne mun ka jawo su ba, Allah ya sa su. Mu'minun min ali fir'auna suna nan, akwai su. Da jiki suke tare da su, ga zuciya tare da mu suke. Sun fi sannu bisa gare su. Wallahi suna nan da yawa. Shi yasa shekaran jiya ranar 29 ga wata, ranar Laraba da dare, da Allah ya sa ba a ga wata ba, na zo na yi mutane bayani cewa ba a ga wata ba. Kuma wallahi tallahi babu inda mun ka samu labarin ganin wata har muka tashi. Wallahi tallahi da mun ji labarin ganin wata hanya amintatta, wallahi da mun yi azumi. Ina ganin duk kun tabbatar da wannan. To amma abin ba son rai muka bi ba mu ce ko an ga wata ko ba a gani ba. A'a, in an ga wata muka yi, in an ga wata ba mu jiran wani sai ya ce ai. Ba shi babban laifin mu ba. To sai an kai sa'a bayan shi wannan yayi bayanin jiya don Talata aka zaman. Sai ga ran Lahadi ni faɗi cewa muna da niyyar za mu yi tafsirin azumi nan masallacin. So ga cewa kenan maganganun da suka yi can da barazanar da aka yi kenan ba ta yi nasara ba. To jiya mai alfarma yake ko mai daraja ko mai mi? Mai alfarma ko falmara ake cewa? Mai alfarma. Mai alfarma. Sarkin musulmi. A dai bar mai alfarma da sarkin musulmi. Saboda mun fatan muka gyarawa.
Sai turo mini wakilan shi. Akwai magayaki, ina ganin duk mutane sun san magayaki inda ya fada sarki ce. Ya ce sarki ya kira shi, ya ce mai akwai wanda ka sani wanda a kusa ga Malam Musa? Sai ce to bari dai in tai wurin magajin Mabera don na ji yana maganganu masu kyau game da shi mallam. Sai ya taho wurin magajin Mabera da shi da wani da aka ce ƙarfin sarkin musulmi. Sun ka zo wurin magajin Mabera, ya ce mai ga abin da sarki ya aiko su. Sai magajin Mabera ce to bari in kira muku Kabiru akwai gyara. Sai kira Kabiru akwai gyara, ce maza ka zo. Sai zo ya ce ga su baki ne, gashi gashi daga gidan sarkin musulmi, kuma wannan su ga abin da suka so. Sai ce Malam Kabiru ya ce ku taso mu dai. Sai jawo su hannan tare muka yi sallar magariba da su jiya, muka gaisa da su, suka ce mallam abin da ya kawo mu, mai alfarma sarkin musulmi ya ce don Allah in zo in roƙe ka, don Allah, don girman Allah, a yi mai alfarma a jinkirta tafsirin nan ga a yi. Na ce to irin sarkin musulmi ya roƙi mutum wanda ba kowa ba irina, bai kamata ba in ce ban yi mishi ba. Don haka ina shaida maka kan matsayar da mun kai kan da mutane mu mun yi matsayar cewa lalle tabbas sai mun yi tafsiri ko da ƙasa ba ta nade ko insha Allah, haka mun kai matsaya. To amma tun da mai martaba sarkin musulmi ya roƙa kuma ta hanyar lalama da girmamawa da mutuntawa, to zan kira mutane na in sake zama da su, insha Allah za a jaye. Ya ce to na gode, na gode ƙwarai, insha Allah zan je in ga sarki, kuma wallahi sarki insha Allah sai na ce ya taho wurin ga tare da kai mu gasa da kai. Alhamdulillah. Na ce to kun ji maganganun da gwamna ya yi ko? Kun ji abin da ya ce? To wallahi ni magana shi ko misƙalar zarratin bata tada mai hankali ba. Na ce don ni na yau aka iya min barazana da shi. Gidan yari zuwa na nawa? Zuwa nawa gidan yari? Don haka ni yau ana min barazana da gidan yari? Saboda haka ni ba a yi min barazana da gidan yari. Sannan kashewa ba a yi min barazana da kashewa, mutum nawa aka kashe irina, kuma na isa mutuwa. Sannan in ba kashi ba, kuma da gwamna da sarkin ba wanda nika neman yadda ya gare shi. To ashe da ni na ba a yi min barazana, ban da abin da aka yi min barazana da shi. Na ce to wallahi saboda roƙon sarkin musulmi ɗaya za mu jaye tafsirin azumin nan. To amma ga kuku jama'ar masallaci me kun gani? Ya yi daidai? Ya yi daidai? Ya yi daidai? To alhamdulillah. Saboda na san ɗan duk jihar da tamu kowace local government in aka ce zan yi tafsirin lalle daga ta za a ja mu ja daga, kuma mu cikin su akwai namu, mu cikin mu babu nasu. Daga ta za a ja, amma Allah ya kare kamar yadda Allah ya kare ga Hudaybiya ba a karza yaƙi ba, haka Allah ya kare wannan. Aka yi sulhu, annabi ya yarda. Saboda haka wannan alhamdulillah da abin da aniyata kuma na faɗa ma wasu duka na ƙananan hukumomi cewa rabda duk za mu fara tafsiri duk su taso su zaka su jirge cikin masallacin da duk mutanen mu da a ƙananan hukumomi su za su dawo na a zauna a jirge masallacin da nan aka komi sai an gama tafsirin azumi sannan su koma gidajen. Kun san kuma ina da mutanen da kai haka nan.
Kai har daga wasu jihohi. Abin da ya ƙara mana ƙarfi, kamin shi sarkin musulmi ya turo wannan sako, wallahi cikin jihohinmu da yawa makwabta sun yi ta kira, malam don Allah a yi hankuri da tafsirin ga ajayi shi. Waɗanda muna da daraja da su, muna da girma da su, muna da mutunci da su. A Bauchi an kira, a Kaduna an kira, a Kano an kira, a Kebbi an kira, wallahi jihohi da yawa, da waɗanda suka kira ni da waɗanda suka kira mutanen su Malam Murtala da su Malam Ibrahim da sauransu, an yi ta kiransu. Roƙo don Allah a jihar tafsirin nan. Muka zo saboda roƙon da aka yi, kuma sai ga wadda matsala magana daga sarkin musulmi. Wallahi ba mu jaye tafsiri don tsoron uban kowa ba. Uban kowa ba mu ji tsoro na mun ka jaye tafsiri ba. Daraja mun ka bi ta sarkin musulmi ya roƙa, kuma wasu jama'a sun roƙa kamin shi. Mun yi ma sarkin musulmi, mun yi mai wannan alfarmar. Shi ko muna roƙo na yawa Allah alfarma. In an ce an ga wata, ya yarda ya sanarwa, ya aji ra'ayin riƙau cewa ya yi abin da uwaye ne da kakanni ne sun kai. Ya yi da kaka, ya yi da baba ne Abubakar na uku, ya yi da ya yi. Ya yi da Dasuki, ya yi da Maccido, ya yi da sarakunan da suka gabace su. Wanda muka yi mai wannan alfarma, muna roƙon shi ko ya yi ma Allah alfarma, ya wa addinin musulunci alfarma. Ya bar jayayya in an ka ce an ga wata. Waɗannan da suke faɗa mishi ƙarya, wai mallaman falaki yau za a haihu wata ɗan ƙarami ba a iya gani ne, ƙarya kake yi, kai ka haihuwa ta ko uwarka ka haihuwa ta? Uwarka ke haihuwa shi, har a gani ka ce wai bai ganuwa. In an gani kuma ka ƙare ta. Kamin malaman falaki annabi ya gama magana ko bai gama ba? To ga abin da Allah ya ce muna kai ce wai malaman falaki, malaman falaki ce gandaka. Mu wallahi abin nan da annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ru'ya ɗin nan ita ta ru'yal aini, ita mun kai da ita. Duk wani lissafi na malaman hisabi ba mu yarda da shi ba. Saboda haka da an ga wata duk inda aka gani, in mu mun gani, in wani wuri aka gani mun yarda. Allah ya shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من شروط الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم أن تحكم شريعته، وأن ترضى بحكمه، وتسلم لأمره. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. أخرجه مسلم. أيها المسلمون، لهذا يجب التسليم الكامل والانقياد التام لكل ما حكم به الله ورسوله، وليس في ذلك اختيار، بل الواجب السمع والطاعة والانقياد والتسليم لكل ما جاء في الشريعة. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. أيها المسلمون، يجب على كل من آمن بالله ورسوله السمع والطاعة وعدم مخالفة أمر الله ورسوله، لأن ذلك من موجبات الإيمان بالله ورسوله. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، فلا يؤمن أحد من الناس حتى يحكم الرسول صلى الله عليه وسلم في جميع الأمور، فما حكم به فهو الحق الذي يجب الانقياد له ظاهرا وباطنا، والتسليم الكامل لما حكم به من غير ممانعة ولا مدافعة ولا منازعة، وأخذه بقبول ورضا وانشراح صدر. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. فالمؤمن حقا والسعيد حقا هو من انقاد لما حكم الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم طوعا ورضا وتسليما، يسلم تسليم عبد مطيع لسيده ومولاه الذي هو أحب الخلق إليه، لعلمه أن سعادته وفلاحه في تسليمه إليه. وإذا علم العبد هذا من الرسول صلى الله عليه وسلم استسلم له وانقاد، ولا صلاح ولا سعادة له إلا بهذا التسليم. عباد الله، لا إيمان ولا صلاح ولا سعادة إلا بتحكيم شريعته صلى الله عليه وسلم في كل شيء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. السلام عليكم. Suna kashe mutane. Me amfanin motar shi kenan? Mu ba mu ɗauki ko keke ba mu ɗauka yana da ita ba. Ko keke bai da. Don motar shi ko keke ta yi ta. Ga barayi nan suna ta kashe mutane. Bai yi amfani da motar shi mara burki ba, an kai ta kashe mutane. Me amfanin motar shi da ba ta da burki? Ko keke ta yi ta, ko amalanke ta yi motar. Shirye da mu.